ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. Bayan haka, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda da kaddarawarsa ce da amincewarsa ya kuma kaddara haduwar fuskokinmu a wannan rana ta Asabar, 27 ga watan Ramadan, hijirar Annabi daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya dace da 6 ga watan 4 miladiya in sahal khabar shekara ta 2024, wanda kuma yau ita ce ranar kulle tafsiri na wannan shekara cikin izinin Allah madaukakin sarki. Gabanin mu shiga tafsiri, akwai dan uwa da ya aiko tambaya dangane da hukuncin aski marar ma'ana ko aski marar kyau, kamar irin askin nan wanda yake kamanceceniya da wa'inda ba musulmai ba. Ya zamo dan musulmi a masa askin da in ka kalli kansa ka ce wani Kiristoba ne ko Edwardu ko wani abu makamancin wannan. Wannan bai dace da karantarwar addini ba. Annabi tsira da amince su tabbata a gare shi ya hana mu kamanceceniya da kafirai, kamanceceniya da wanda ba musulmai ba. Sannan duk wanda yake kamanceceniya da mutane, Annabi ya ce yana tare da su. Man tashabbaha bil qaumi fa huwa minhum. Duk wanda yake kamanceceniya da mutane ta fuskar askin su, ta fuskar shigar su, ta fuskar mu'amalar su, a filin alkiyama zai tashi tare da su. Sannan irin askin da ake a share nan ɗin gashi gefe, a ɗebe tsakiya a bar gashi, wannan Annabi ya yi tsinuwa a kansa, shi ne ake kira alƙazaru. Annabi tsira da mace tabbata ga shi ya tabbatar da tsinuwar Allah ta tabbata ga masu wannan askin. Da haka ba wayewa ba ce a matsayinka na musulmi, ba ci gaba ba ne a ce kana irin wannan askin da bai dace da tarbiyyar musulunci ba. A duk inda ka samu kanka a matsayinka na musulmi, ka yi ƙoƙari kaga ka sifanta da sifa ta musulmai. Wannan ita ce wayewa, ita ce ci gaba. Allah madaukakin sarki ya shirye mu, shirye zuriyar mu. A jiya karatunmu ya tsaya akan aya ta 114, ayar da Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin cewa babu wanda ya fi kowa zalunci fiye da wanda yake ƙoƙarin hana daga sunan Allah ko ambata sunan Allah a cikin masallatayyar Allah. Wanda ya fi kowa zalunci, ya fi kowa samun mummunan ƙarshe, shine da mutumin da yake da hadafin ruguza masallatayya, ya zamo ci gaban addini baya gabansa, baya burge shi, a kowane lokaci yana ƙoƙarin ya ga ya kawo musulunci zagon ƙasa. Wannan ita ce ayar da muka tattauna a kanta, wanda yau insha Allah za mu tashi aya ta 115, fadar Allah madaukakin sarki: walillahi al-mashriq wal maghrib.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب، فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله واسع عليم.
Na'am, Ubangiji ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib, mahudar rana da mafaɗarta ga baki ɗaya mallakar Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk ma inda kuka fuskanta, fa thamma wajhullah, to a can fuskar Allah take. Inna Allah wasi'un alim, lalle Allah mai yalwar falala ne ga bayansa, mai kuma cikar sani ne game da bayansa. Wannan ayar Allah madaukakin sarki yana raddi ne ga Yahudawan da suke zargin Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, cewa me ya samu Annabi yana nuna muna kan bata, yana batar da mu, ya batar da iyayenmu da kakanninmu, amma kuma alƙiblan mu yake kallo yana sallah. Yana kallon alƙiblan mu ta Yahudawa, Baitul Maqdis, ita yake kallo yana sallah, amma kuma yana cewa mu da iyayenmu da kakanninmu akan bata muke, ba kan daidai muke ba. Sai Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib, ai da mahudar ranar da mafaɗar ranar duk mallakar Allah ne. Da haka a lokacin da ya kalli ɓangaren Baitul Maqdis yayi sallah bisa umarnin Allah, wannan ya dace da umarnin Allah da manzansa. Haka a lokacin da ya juya ya kalli ɗakin Ka'aba, shi ma ya dace ne da umarnin Allah. Walillahi al-mashriq wal maghrib, ai al-mashriq mahudar rana, wal maghrib da mafaɗarta, lillahi duka mallakar Allah ne. Watan ƙasa da abin da ƙasar ta mallaka gabaki ɗayanta ta Allah ce. Shi ke damƙa ta ga wanda ya so a lokacin da ya so, shi ke hore ta ga wanda ya so a lokacin da ya so. Allah ya ce fa aina ma tuwallu, duk ma inda kuka juya fuskokinku ya ku musulmai a lokacin da za ku yi sallah, matuƙar da umarnin Allah, fa famma wajhullah, to anan din fuskar Allah madaukakin sarki take. Da haka sai Allah madaukakin sarki ya yadda ya amince Da a canza alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Masjidul Haram, a canza ta daga wannan alƙiblar zuwa wancan alƙiblar bisa umarnin Ubangiji. Wasu daga cikin malamai suka ce ita kuma wannan ayar tana magana ne akan sallar matafiyi, domin shi matafiyi idan zai yi nafila yana da dama ya kalli kowane ɓangare. An gane, ya halatta ya kalli kowane ɓangare. Da kalli zumtar alƙibla daga farkon sallah zuwa ta ta nafila ga matafi bai zama wajibi ba. Abin da ke kansa kawai, in ya juya ya kalli alƙibla ya kabbara harama, to ya iya juyawa ya ci gaba da tafiyarsa kuma yana sallah. Wasu malamai suka ce ita wannan ayar take magana fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ayar tana magana akan wanda zai bakunci gari, ya bakunci yanki ko wani ɓangare ko wata nahiya, ya je har ga Allah a nashi tsammanin nan ce alƙibla, sai ya kalla ya yi sallah. Sai bayan ya gama sallar da wani lokaci mai tsawo, sai a ce mishi ainan arewa ce, ga gabas ɗin nan, ainan ba ita ce alƙiblar ba, ga alƙiblar nan. Allah ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. An gane wannan sai nuna ashe inda mutum zai kalli inda ba alƙibla ba, alhalin bai sani ba, yayi sallah, kuma lokaci ya ja da tsawo har lokacin sallar ya fita, to babu wajibcin ya sake wannan sallah. Hatta a Malikiya ca suka yi an so ya sake sallar fil waqti, watan a'ada fil waqti, idan lokacin sallar bai fita ba ya sake sallah. Kaga su ma a nan ba su ɗauke shi a matsayin wajibi ba, inda bai sake ba sallar shi ta yi. Wannan duk yana daga cikin sauƙi da rangwame na musulunci. Wannan yasa idan har kana kallon wata alƙibla kana sallah, la'alla ba alƙibla ba ce, mutum ya je gari sai kalli arewa yana sallah, kuma su garin gabas ne alƙiblar su. An gane, kila ya raka'a ɗaya ko raka'a biyu, sai wani ya shigo ya ce masa ainan da kake kallo ba alƙibla ba ce, ga alƙiblan nan. Abin da ke kan shi ya juya ya kalli alƙiblar ya ci gaba da sallar kuma. Da ka wa'ancan rako'in da ya ɗaya ko biyu kuma sun tsira. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Inna Allaha wasi'un, lalle Allah mai yalwal ilimi ne, mai yalwa falala ne. Ay yasa'u fadluhu ala kulli shay'in, falalan Allah tana yalwatar komai. Sannan alim, Allah mai cikar ilimi ne ga bayinsa. Allah sai ya kulle mana ayar da wasu sunaye guda biyu nashi wanda ke kunshe da wasu sufofi. Sunan farko shine wasi'u, alwasi'u, watan tana da sifar yalwa. Allah madaukakin sarki mai yalwa falala ne, ya yalwata wa bayinsa falalar da bata lissafuwa, bata kididdiguwa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda kuka ce za ku lissafa ni'imomin da Allah ya muku, ba za ku yi kididdige su ba. Allah ya yi wa ɗan adam irin ni'imar da shi kanshi ɗan adam bai sani ba. Sannan alim, Allah kuma mai tsananin sani ne, mai cikar sani ne ga bayinsa. Da haka Allah yana sane da kai, shi yasa ya halicce ka ya ajiye ka. Da haka duk wanda Allah ya halicce shi, ya halicce shi ne don wata manufa, ya halicce shi don yana son sa, ya halicce shi don yana ƙaunarsa, kuma akwai wata manufa da Allah ya sa ya halicce ka, ya halicce ni, ya halicce mu baki da. Inna Allah wasi'un alim, lalle Allah mai yalwa falala ne. Ya Allah, ka yalwata mana falalarka. Sannan alim, mai cika sani ne. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Sai Ubangiji ya ce:
وقالوا اتخذ الله ولدا.
Na'am.
سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون.
Na'am, Ubangiji ya ce wa qalu, suka ce, ittakhadha Allahu walada, Allah ya riƙi da. Ubangiji ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Ballahu ma fis samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa duka mallakar Allah ne. Kullun lahu qanitun, kuma gabaki ɗayan su masu kankan da kai ne, masu da'a ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. A wannan ayar Allah yana hakaito mana taurin kai da taurarewa irin ta Yahudu Nasara, ta yadda har suka daga baki suka ce ittakhadha Allahu walada, Allah ya riƙi da. Suka jingina wa Allah haihuwa, wanda ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Jingina haihuwa ga janabi na Allah madaukakin sarki kaskanci ne, tawaya ne, shi yasa ake korewa Allah wannan. Amma jingina haihuwa mu gare mu, wannan kamala ce, cika ce, falala ce. Shi yasa duk inda mutum ya kai mutum zai so a ce ya haihu. Daga cikin manufofi shine ka samu naka irin, ka samu naka tsatsan, ka samu naka zuriyar a bayanka, akalla ka samu wanda zai maka addu'a. Sannan kuma da yake dan adam yana girma yana ƙara rauni, Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalqi.
Duk wanda muka raya shi rayuwa mai tsawo, Allah ya ce sai mun tauye shi a halitta. Da abin da zaka iya yanzu ba zaka iya yi ba, da abin da zaka ɗauka ba zaka iya ɗauka ba. Sai kake buƙatar ɗan da zai taso sai ya dafa maka. Sanda ƙarfin ka ya fara ƙarewa, shi kuma nashi ƙarfin ya kawo. Lokacin da tsufa ya kama ka, shi kuma yana cikin aga ta ƙarfinsa. Da ka sai ya taimake ka, sai ya agaza ma, sai ya ƙarfafe ka cikin sanda kai rauni. Wannan ne dangantakar da ke tsakaninmu da haihuwa. Sannan kuma idan mutum zai haihu, ba zai haihu ba sai ya yi aure. Shi kuma mutum in zai aure kan aure jinsin sa ne, domin mutum ba zai auri dabba ba. An gane, mutum yakan auri mutum ne, sannan ya tashi haihuwa ya haifi mi? Ya haifi mutum. To kaga idan Allah zai yi aure, ta Allahu an zalika uluwan kabira, me zai aura kenan? Zai auri Allah kenan. Kuma in zai haifa, me zai haifa? To zai haifa Allah kenan. Kaga na ƙasa ce ta ko ina. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya kore wa kansa watakan samun haihuwa. Wa qalu ittakhadha Allahu walada, suka ce Allah ya riki ɗa. Domin Yahudu sun ce Allah ya riki Uzairu a matsayin ɗa, Nasara kuma sun ce Allah ya riki ainihin Annabi Isa alaihi salam a matsayin ɗa, kamar yadda Allah ya gaya mana: wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. Da haka Yahudu sun ce Uzairu dan Allah ne, sannan Nasara Kiristoci sun ce Masihu Isa dan Maryam sun ce ɗa ne ga Allah madaukakin sarki, shine ittakhadha Allahu walada. Su kuma mushrikan Qurayshawa su kuma sun ce mala'iku ƴaƴan Allah ne mata. Waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Allah ya ce sun sanya mala'iku wanda bayan Allah ne, suka ce ‘ya'ya ne na Allah mata. Allah ya ce a shahidu khalqahum, shin sun halicci, suna nan ne sanda muka halicce su? Sun halarci lokacin da aka halicci mala'ikun har suka gane mata ne, har suka gane ‘ya'ya ne na Allah? Satuktabu shahadatuhum, Allah ya ce da sannu za a rubuce duk abin da suke faɗa, wa yus'aluna, kuma za a tambaye su gobe alkiyama, ko ba su da hujja. Shi yasa Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, ai tanzihan lahu an, Allah ya tsarkake kanshi daga jingina masa da. Jingina wa Allah ɗa ya gusa ya sa sama ta tsatsage, ta kyakkece, ta zubo. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Allah ya ce takadu samawatu yatafattarna, ƙirsi ya rage sama ta tsatsage, ta kyakkece, ta zubo. Haka watukan ƙasa ƙiris ya rage ta tsatsage, ta kyakkece, ta rufta. Duwatsu ƙiris ya rage su surmiyo, su dargwaje. Allah ya ce an da'aw lir-rahmani walada, saboda an yi da'awar Allah yana da ɗa. Jingina wa Allah ɗa ya sa sama ta girgiza duk da irin girman da take da akwai, ya sa ƙasa ta rawarawa, ta razana duk da faɗi da Allah maɗaukakin sarki ya mata. Dutse shi ma ya girgiza, ya tsatsage duk da tauri da tsandauri da Allah ya masa, saboda jingina haihuwa ga ɗa ga Allah na ƙasu ne kuma tawaya ne. Shine an da'aw lir-rahmani walada. Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani, ai bai dace ga Allah ba an yattakhidha walada, a ce ya riƙi ɗa. Kwata kwata bai dace ga Allah ya riƙi ɗa ba, domin da Allah yana da ɗa to da wasu sun zai sun yi kamun kafa da wannan, sai zai ce ka samu mahaifinka ka gaya masa gashi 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 gashi. Wannan ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah madaukakin sarki ya tsarkake kansa, subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Sai Allah ya ce bal, aje wannan magana. Da haka wannan da'awar da suka yi ta jingina wa Allah da ƙarya ce, kira ne, ba ta da asali. Allah ya ce lahu ma fis samawati wal ard, duk abin da ke cikin sammai wanda muka sani da ma wanda bamu sani ba, wal ard, da abin da ke cikin ƙasa wanda muka sani da wanda bamu sani ba, duka mallakar Allah ne. Da haka mulkan wa khalqan wa abidan, mallakar Allah ne, shi ya mallake su, bayan shi ba wanda ya mallake su. Sannan shi ya halicci abinsa, babu wanda ya halicce su. Sannan bayi ne zuwa gare shi, masu kankan da kai ne zuwa gare shi. Wannan zai nuna mana sama ba ta saban Allah tunda Allah ya halicce ta, haka ƙasa ba ta saban Allah tunda Allah ya halicce ta, haka duwatsu ba sa saban Allah tunda Allah ya halicce su. Dan Allah ya ce kullun lahu qanituna, gabaki ɗayan su masu da'a ne zuwa ga Allah. An gane, masu rusunawa ne, masu kankan da kai ne zuwa ga Allah. Malamai sun ce a halittun Allah babu mai taurin kai irin ɗan adam, irin mutum da aljan. Su ne Allah zai ce ayi kaza su ce a'a, su suna ganin da kaza akai. Amma duk halittun Allah gabaki ɗaya suna yi wa Allah maɗaukakin sarki ɗa'a ne cikin abin da ya umarni. A cikin wannan ayar za mu gane cewa jingina haihuwa ko jingina ɗa zuwa ga Allah na ƙasu ne.
Allah ya tsarkaka, Allah ya ɗaukaka, ɗaukaka mai tsananin girma, ɗaukaka irin wadda ta dace da shi daga barin jingina masa ɗa ko jingina masa mata. Shi yasa ya ce mattakhadha sahibatan wala walada. Wani lokaci zamanin Sayyidina Aliyu bin Abi Talib, amma a lokacin daular Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Umar yana zaune sai ga wani mutum ya zo. Da ya shigo cikin majalisi sai ya ce a Umar, kaifa asbahata, ya kawai gari? Ya amsa masa, asbahatu bi khairin wa afiya. Ya ce, wa anta kaifa asbahata, kai ya kawai gari? Sai ya ce, na waye gari ina mai kin gaskiya. Ya ce a Umar ɗan Khattab. Sannan wa usalli bi ghairi wudu, ina sallah babu arwala. Sannan wali fil ardi ma laysa lillahi fis sama, kuma ina da abin da Allah bai da shi. Hankalin Umar ya tashi. Wannan wata irin magana ce. Umar yana neman ya masa bulala. Sayyidina Aliyu yana zaune da ya jim ya ce, ai wannan abin da ya faɗa ya Amirul Mu'minin duk gaskiya ya faɗa. Ya ce, me kake nufi? Ya ce ya waye gari yana ƙin gaskiya. Ya ce gaskiyar da yake ƙi ita ce mutuwa. Ubangiji ya ce waja'at sakratul maut bil haqq. Wannan gaskiya kuma kowa yana kinta, ko akwai mai santa a nan? Yawa, kowa kinta yake yayi, ba wani wanda yake son mutuwa, sai dai in ta zo bayan da muka iya ne. Amma inda za ta zo duk sai mu tashi mu ruga da gudu, ko ba haka ba ne? Allah ya mana ludufi. Ya ce wannan ita ce gaskiyar da yake ki, kuma kai ma Umar kana kin wannan gaskiya. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to kuma fa ya ce yana sallah babu arwala, ya ce wa usalli bi ghairi wudu. Ya ce ai wa yusalli salata ala nabi, wannan as-salatin yana nufin salatin annabi yake nufi, yana wa annabi salati ko da babu arwala. Kaga ai ba sai da arwala kadai za a wa annabi salati ba, a iya yi da arwala, a iya yi babu arwala. Sai ce ya ce kuma yana da abin da Allah bai yi da shi. Sai ce ƙwarai da gaske yana da mata kuma yana da ɗa. Allah ko ya ce mattakhadha sahibatan wala walada, ashe yana da abin da Allah bai da shi, domin shi yana da mata, shi yana da ɗa, Allah ko baya da mata baya da ɗa. Da haka ba a jingina wa Allah mata, na kasu ne, ba a jingina wa Allah ɗa, na kasu ne. Sannan aya sai ta karantar da mu sama da abin da ke cikinta, ƙasa da abin da ke cikinta duk mallakar Allah ne. Sannan dukkan su masu ɗa'a ne zuwa gare shi, ba sa saba masa cikin umarnin da ya musu. Sai Ubangiji ya ce
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Badi'u samawati wal ard, Allah shine ya ƙagi halittar sammai da ƙasa. Shine ma'anar badi'u samawati wal ard. Allah shine ya ƙago halittar su, ya ƙirƙira halittar ba tare da ya ga samfur daga wurin wani ba. Badi'u samawati wal ard, Allah shine ya ƙago halittar sammai da ƙasa. Wa idza qada amran, idan Ubangiji ya nufaci wani lamari, fa inna ma yaqulu lahu kun, yakan ce masa kasance, fa yakun, sai ya kasance. Da haka wannan ayat ta zo ne ta ƙara bayani akan ballahu ma fis samawati wal ard, abin da ke cikin sammai din, ita samar da abin da ke cikin ta dinna Ubangiji ne. Sai Allah ya ce badi'us samawati, Allah shi ya ƙagi sama. Akan ce bada'a bil aini idan ka ƙago abu, ka ƙirƙiro shi ba tare da ka ga samfur daga wurin wani ba. Da haka Allah ya halicci sama ba tare da ya ga samfur a wurin wani ba. Sannan wal ard, haka ƙasa, Allah madaukakin sarki shi ya kago ta, shi ya halicce ta, kuma shi ya shimfiɗa ta. Wal arda ba'da zalika dahaha. An gane, ƙasa Allah shi ya shimfiɗa ta, shi ya daidaita ta. Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin thumma stawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha wa lil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in. Sai Allah ya ce faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifza dhalika taqdirul aziz alim. Waɗannan ayoyin gabaki ɗaya suna mana bayanin ne an halicci ƙasa a cikin kwana 2. Albarkacin ƙasa da dukkan wasu ni'imomi da ke cikin ƙasa Allah ya halicce su, ya zuba su a cikin ƙasar cikin kwana 2. Kwana nawa kenan? Kwana 4. Sannan sai Allah ya nufaci sama da halitta. Lokacin wahiyya dukhanun, tana a yanayi irin na girgije ko na hadiri ko na hayaki. Faqala laha walil ardi, sai Allah ya ce wa sama, ya ce wa ƙasa, itiya tau'an, ku zo mini cikin daɗin rai, aw karhan, ko da tsiya.
Watan ku zo mun salim alum, ko ku zo mun ma ba salim alum ba. Qalata ataina ta'iina, suka ce ya Allah, mun zo muna masu da'a, mun zo muna masu risinawa. Da haka sai Allah ya halicci samar ita ma da abin da ke cikinta cikin kwana 2. To wannan su ne kwanaki 6 da Allah ya bamu labari ya halicci sama da ƙasa fi sittati ayyami, a cikin kwanaki guda 6. A wannan ayar sai Allah ya mana bayanin filla filla. Badi'us samawati wal ard, Allah shine makagin sammai da ƙasa. Wa idza qada amran, idan Ubangiji yayi nufin wani lamari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah yakan ce mai kasance, take wannan abin sai ya kasance. Wannan fa'un din fa'ut ta'qib ce, watan da Allah ya ce kun, babu wani wata wata, kasance, sai abin ya kasance. Wannan ita ce kalmar da Allah ya jefi na Maryam da ita, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Watan kalma ce ta kun, ya kai Isa, kasance a cikin Maryama, kawai shikenan sai ga cikin. Fahamalatuhu fantabazat bihi makanan qasiya. Fa idza wa idza qada amran, idan Allah yayi nufin wani lamari, yayi nufin ya samar da shi, ya zartar da shi, fa inna ma yaqulu lahu kun, Allah zai ce masa kasance, fa yakunu, kuma sai ya kasance. Sai Ubangiji ya ce:
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Wa qala alladhina la ya'lamuna, wa'inda ba su da ilimi, wanda ba su da masaniya, suka ce laula yukallimuna Allah, me ya hana Allah yayi mana magana, aw ta'tina aya, ko wata aya ta musamman ta zo mana. Allah ya ce kazalika, kamar wannan abin da suka faɗa, qala alladhina min qablihim, su ma wanda suka gabace su fa sun faɗa, mithla qaulihim, kwatankwacin faɗar su, kwatankwacin maganar su. Tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kamanceceniya da juna. Qad bayyana al-ayati, Allah ya ce hakika mun bayyana ayoyi filla filla, liqaumin yuqinuna, ga mutanen da suke sakankancewa. Alladhina la ya'lamuna, ana maganar kuffaru Makkata ne, kafiran Makka suka riƙa cewa laula yukallimuna Allah, wai me ya hana su ma Allah ya musu magana, tunda Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi magana da Annabi Musa, su ma suna son a yi magana da su. Da aka a ce ya kai Shaibatu dan Rabi'a, ya kai Utuba dan Rabi'a, ya kai Abu Jahal, ya kai Abu Lahab, ya kai, ya kai, ya kai wannan manya manyan duma-duman arnan wancan na wancan lokacin, so suke su ma Allah ya yi magana da su, a ce musu wai annabi annabi ne daga Allah, da aka ku yadda ni na aiko shi, ni na turo shi, ku yi imani da shi. Tare da kuma da Allah zai musu wannan fa ba za su yi imanin ba. Dan akwai lokacin da suke cewa ma dan me aka aiko musu mutum? Gani wai dan me za a turo musu mutum? Allah ya ce da a ce mala'iku suna tafiya a cikin ƙasa mutma'inni na nitsatsu a kwanciyar hankali, to da mun aiko mala'ikan ya zamo manzo. Kuma da za a turo musu mala'ikan ba, shi ma kuma korafi za su sha za su yi, dan me za a turo mana mala'ika mai fiffike yana ba mu tsoro? A turo mutum dan uwan mu mana wanda muna jin yaren shi yana jin namu. Ka san wanda yake kin gaskiya yana da hujja duk inda take, sai ya yi ƙoƙarin ya lalubo abin da ba dalili bai mai da shi dalili. Wa qala allazina la ya'lamuna, wanda ba su da ilimi, su ne kafiran Makka, mushrikan Quraishawa, wanda ba su da ilimi, ba su da wayewa ta rayuwa, suke cewa laula yukallimuna Allah, me ya hana Allah ya mana magana mu ma? Yanda kake cewa Jibril ya zo ya ce maka kai manzo ne, to Jibrilin ya zo mu ma wurin mu ya ce mana kai din manzo ne mu ji. Wannan fa wanda suke gaya wannan magana fa ba sa ƙaryata shi fa. Gabanin Alƙur'ani ya zo aminu suke ce mishi. Shine lokacin da ainihin mas'ala ta zo dangane da ɗora Hajar al-Aswad a inda yake, lokacin da aka wa Ka'aba gyara, rikici ya barke tsakaninsu, kowa yana cewa shi zai ɗau Hajar al-Aswad ya ɗora wurinsa, har dai aka fara zara takubba ake neman a yi faɗa. Masu hankalin cikinsu suka ce yaya za a yi mun zo muna aikin kirki, muna cikin zaman lafiya, kuma mu ƙare da barna da saɓani da faɗace-faɗace? Me zai hana mu samu maslaha? To me maslahar? Ga ƙofa nan, mu zira mata ido, duk wanda ya shigo ta wannan ƙofar kawai shi zai hukunci. Shikenan suka ce ba matsala, aka zauna ana jira. Ba a ɗau lokaci ba sai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana shigowa, suka ce radina bil amin, mun yadda da amintaccen cikin mu. Kuma Annabi ya zo ya ɗauki mayafinsa ya ajiye, ya ɗauko Hajar al-Aswad ɗin ya ɗora tsakiya, ya ce kowa ya kama gefen zana. Kowa ya kama ya ɗago. Annabi ya ɗauki dutsen da hannunsa mai daraja ya ɗora shi, sai ya ce to kowa in ya je sai ya ce mu muka ɗora Hajar al-Aswad. Ba shi kenan ba.
Kowa ya farin ciki ya yadda da irin wannan shari'ar da annabi ya yi. Da haka suna ba sa tuhumarsa da ƙarya, ba sa tuhumarsa da ha'inci, hasali ma shi ke ajiye musu dukkan wata amana tasu. Amma sai ga suna cewa wai dan me Allah bai musu magana ba? Laula yukallimuna Allah aw ta'tina aya, ko wata aya ta zo mana. Shin aya bata zo musu ba? Aya ta zo musu mana. Sun ce wata ya tsage, kuma watan ya tsage, ya tsage. Yake tarabati sa'atu wa shaqqal qamar. Sun ce itaciya ga ta nan ta finciko daga inda take ta zo ta yi sujjada gaban annabi ta koma. Annabi ya roki Allah kuma itaciyar ta zazzazo ta zo ta yi abin da ta yi ta koma kuma. Duk ba su yi imani ba. Suka ce a musu kaza aka musu, suka ce a yi kaza a musu. To wata aya suke nema kuma? Wannan ayar da suke nema, so suke shi ma ya zo da sanda irin ta Annabi Musa, wa in ya yadda ita ma ta koma macijiya. So suke ya zo musu da hannu irin na Annabi Musa, an sa shi aljihu an fito ya riƙa haske. So suke a zo da aya irin ta Annabi Isa, in an shafa mamaci shi ma ya tashi. To sunnar Allah ku shine, idan har Allah ya ce ka yi imani, ka ce ba za ka yi imani ba sai an kawo maka aya, to idan Allah ya kawo ayar ba ka yi imani ba kuma hallaka ka zai. Wannan ita ce sunnar Allah. In kana karanta Alqur'ani, duk wanda suka nemi aya, Allah ya kawo ayar kuma ba su yi imani ba, to da ƙarshe azaba Allah yake musu. To su kuma wayannan al'ummar Allah baya nufin yayi musu azaba, shi yasa Allah madaukakin sarki yayi watsi da wannan neman nasu. Shine auta atina aya, ko wata aya ta zo mana. Allah ya ce kazalika, kamar fa irin wannan abin da suka faɗa ɗin nan, qala alladhina min qablihim, wanda suka gabace su ma ai sun faɗa, ai min kuffaril umamil madiya, kafiran al'ummar da ta wuce, li anbiya'ihim, ga annabawansu. Da haka Annabi Musa alaihi salam ya ga irin wannan, Annabi Isa alaihi salam ya ga wannan, Annabi Dawud alaihi salam, Annabi Sulaiman, Annabi Salihu, Annabi Hud, duk annabawan da suka zo kafin annabi su ma an musu irin wannan tambayar wadda take ta taurin kai ba ta neman sani ba. Mithla qaulihim, kwatankwacin wannan tambayar tasu. Allah ya ce tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kamanceceniya da juna wurin kafirci da taurin kai. Wannan ke nuna duk inda kafiri yake, ba Yahude ne ko ba Nasare ne ko ba Maguje ne ko ma menene, in dai baya ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to aqidar su ɗaya ce, matafiyar su ɗaya ce, manufar su ɗaya ce, shine su ga addinin Allah ya ci baya a duk inda suka samu kansu. Ko da kaga suna ma dariya, ko da ga sun ɗaga haƙora, to yaƙe ne suke maka ta ciki na ciki, amma haƙiƙanin zuciyarsu ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka. Tashabahat qulubuhum qad bayyana al-ayati, Allah ya ce haƙiƙa mun bayyana ayoyi liqaumin yuqinuna, ga mutanen da suke sakankancewa. Malamai suka ce a wannan akwai lallashi ga annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, domin annabi yana son su yi imani, annabi yana son su yi imani, har yana damuwa, la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. An gane, gashi nan kana neman hallaka kanka dan ba su yi imani ba. Annabi ya takuru, ya ki bacci, ya ki ya huta saboda ba su yi imani ba. Ka kalli lokacin da ya je Ta'if. Ta'if annabi ya je, suka je fas da duwatsu, aka fasa masa kai, aka fidda masa haƙori, sallallahu alaihi wa sallam. Mala'ika ya zo mai kula da duwatsu ya ce Allah ya aiko ni, idan ka yarda ka amince a cicciɓo wa'annan duwatsun a hallakar da mutanen. Annabi ya ce a'a, Allah ya yafe musu, ba su san da ba ne, da sun san da ba su mun haka ba. Mala'ika ya dawo ya ce Allah ya ce in gaya ma mutanen nan fa ba za su yi imani ba. A ilimin Allah ya sani. Annabi ya ce ‘ya'yansu ko jikokinsu kila sun yi imani. Kaga dai yana ta nema musu mi, yana nema musu uzuri. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzo ya zo muku dan cikin ku, wanda duk abin da zai sa ku wahala, zai sa ku kunci, baya so. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi ne zuwa gare ku, sannan bil mu'minina raufur rahim, mai jin kai ne, mai tausayawa ne ga masu imani. Qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Allah ya ce mun riga mun bayyana ayoyinmu ga mutanen da suke da yaƙini, suke sakankancewa, wato wanda suka yadda da waɗannan ayoyin kuma suka yi imani da su. Da aka ba abin Allah bashin hujja, ba abin annabawa bashin hujja. Duk wani dalili, duk wata hujja, Allah ya riga ya gama bayyana ta, sai dai wanda ya so ya ɗauka, wanda bai so kuma ya bari ba sai ya bari. Li ya halaka man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyana. Don wanda zai halaka ya halaka bisa hujja da dalili, wanda kuma zai rayu ya shiryu, to shi ma ya rayu ya shiryu bisa hujja da dalili. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da shirya. Sai Ubangiji ya ce
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Ubangiji ya ce inna arsalnaka, lalle haƙiƙa mun aiko ka, bil haqqi, da gaskiya, bashiran, kana mai bushara, wa nadhiran, kana mai gargaɗi, wala tusalu an ashabil jahim. Allah ya ce ba za a tambaye ka ba game da ma'abuta wutar jahim. Wannan aya sai ta tabbatar da rahama da jin kai da tausayi na annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa gare mu. Inna arsalnaka, Allah ya ce mu ne muka aiko ka. Tare da Allah shi ɗaya aiko annabi, amma sai ya ce mu muka aiko ka. Ita ake kira nunul uzma, watan nuni da ke nuna girman Allah da isa irin ta Allah da ƙasaita da birin ƙasa ta lamarin Ubangiji. Inna arsalnaka, lalle mu ne muka aiko ka, inji Allah, bil haqqi, da gaskiya, ai bil huda, da shari'a. Abin nan da ka zo da shi na Alqur'ani shari'a ne, abin da ka zo da shi na musulunci shari'a ne. Shi yasa bayan Allah nagari suke cewa alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Suke godiya ga Allah da ya shiryar da su zuwa ga musulunci. Ashe wannan zai nuna mana shiryar da mutum zuwa ga musulunci, kyautar musulunci zuwa ga ɗan adam ita ce mafi tsadar kyauta. Allah muna gode ma akan ni'imar musulunci. Ƙarshen gata da Allah zai wa bawa, Allah ya yi shi musulmi. A nan cikin mu babu wanda ya ba da ko kwabansa aka yi shi musulmi. Wannan tsantsar falala ce ta Allah. Allah ya yi mu musulmi, ya yi mu ahli sunnati wal jama'a, ya yi mu ɗaliban ilimi, ya yi mu masu son karatu, ya yi mu masu sauraron karatu domin mu gyara rayuwarmu. Wannan duk baiwa ce akan baiwa, ni'ima ce akan ni'ima. Inna arsalnaka bil haqq, lalle mu ne muka aiko ka da gaskiya, bashiran, kana halin kasancewa ka mai bushara, watan kana bushara ga wanda ya amsa ma da aljanna. Wannan zai nuna mana duk wanda ya yi wa annabi da'a, ya amsa cikin kiran da annabi ya yi, makomarsa ita ce aljanna. Wa nadhiran, kana gargaɗi da wuta ga duk wanda bai amsa maka ba. Duk wanda bai amsa wa kiran annabi ba, yayi watsi da shi, makomashi ita ce ina? Ita ce wuta. Shi yasa annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Da al'ummata za su shiga aljanna sai dai wanda ya ki. Suka ce wa zai kiya ma'aikin Allah? Annabi ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya min da'a cikin abin da na zo da shi, ya umartu da umarnina, ya hannu da hane-hane na, ya zaburu da zaburarwata, ya tsayu a inda na ce ya tsaya bai wuce ba, makomashi ita ce aljanna. Allah sa mu ciki. Annabi ya ce wanda ko ya saba mini, ya yi watsi da karantarwata, ya tsarawa kan shi rayuwa, sallar da yake yi shi ya tsarawa kansa, salatin da yake yi shi ya tsarawa kansa, zamantakewar aure da yake yi shi ya tsarawa kansa, kasuwanci da yake halal da haram da ke ciki shi ya tsarawa kansa. Abin da ya da halal ne kawai halal ne, abin da ya da haram ne haram ne. To wannan makomashi ita ce wuta. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Sai Allah ya ce wala tusalu an ashabil jahim. Wannan kuma farin ciki wani tagomashi ne aka yi zuwa ga annabi cewa ba za a tambaye ka ba dangane da 'yan wuta me yasa ba su yi imani ba. Sannan wannan bai tsaya ga annabi ba, har waɗanda suka biyo bayan su na masu wa'azi, masu karantarwa. Daga kai ma mai wa'azi ba za a tambaye ka ba wai me yasa wani bai shirye ba, ba za a tambaye ka ba dan me yasa su wani su wani ba su gane ba. Ba aikin ka ba ne ba su gane su fahimta, ba aikin ka ba ne. Aikin ka kawai ka isar. Shine ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fadhakkir fa innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar. Allah ya ce wa hadainahu najdain, mun shirya da dan adam tafarki guda biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu za su tafi gidan wuta, wasu su tafi mi gidan wuta, gidan aljanna. Haka Allah ya tsara. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi wa faja'alnahu sami'an basira. Sai ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya ce mun shirye da shi tafarki guda biyu, ko dai ya gode mana, ya yi amfani da ni'imominmu wurin yi mana da'a da biyayya zuwa gare mu, bashi aljanna, wa in ma kafura, ko ya kafirce, ya butulce, ya yi watsi da ni'imar da muka masa, ya yi amfani da ni'imar wurin saba mana, kuma ƙarshen shi ya zamo ita ce wuta. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Da haka wala tusalu, ba za a tambaye ka ba an ashabil jahim, dangane da ma'abuta wutar jahim. Allah ba zai ce maka ba dan me suwana da suwana ba su gane ba, domin shirya kala biyu ce. Akwai shirya ta bayani, A fassara maka, a ma sharhi, a matso nesa kusa, a buga ma misali. Wannan Allah ya ba annabawa, ya ba ɗaiɗaikun bayansa. Sai Allah ya horewa wani fasaha a harshensa, zai isar da saƙo a gane, ya matso nesa kusa kuma ta matso kusan ma, ya ƙara fiddo ta kuma ta fito, kaga an fahimta. Wannan ita ake kira hadiyul irshadi wal bayan, ka shiryar da mutum ta hanyar yi masa bayani da buga masa misali. Amma hadiyul tawfiqi, ka ɗauki shirya kuma ka sa a zuciya, to wannan kuma sai Allah yake yi. Sai kaga kana magana, kai da kake magana, magana bata ma tasiri ba, amma wani yana can ƙarshen sahu, hankalin shi a tashe, yana Allah sarki, magana tana bugun zuciyarsa. Wani lokaci malami ne da ɗalibansa. Kullum malamin yana gaya wa ɗalibin, duk abin da za ka yi ka ce bismillah, ko me za ka yi ka ce bismillah. Wannan ɗalibin ya kama bismillah ya riƙe kyam. Rannan ba sai tafiya ta haɗa malam da ɗalibin shi ba. Ana tafiya aka je aka iske ruwa, ga babu kwale-kwale, babu jirgin ruwa. Ɗalibin nan yana zowa gaba gadi, hankalin shi kwance, ya ce bismillahi kawai ya taka ruwa, sai gashi yana tafiya a saman ruwa. Malam kuma ya ja burki ya tsaya yana, kai, me ya faru? Ya ce, Allah shiga ta malam, taho mana malam, malam ka taho. Ya ce, mi kai? Ya ce, bismillah nan ce malam da ka ce in yi, ita ce dai. Yau ga bismillah tawa ɗalibin tasiri irin tasirin da bata wa malam ba. Shi yasa wani lokaci sai ka faɗa abu, wani wanda yake nesa ya zub da hawaye, wani wanda yake nesa ya kasa bacci. Cikin kutubobi da na shirya, akwai kutubobi da na yi akan haƙƙin maƙwabtaka, illar da ke cikin maƙwabtaka. Akwai wasu dattawa a garin nan, ɗaya daga ciki ya aiko ɗa ne ko jika ya same ni yake bani labari, suna gaba ta kai shekara 50 gaba, ga gida ga gida yana kallon juna, amma dattawan nan ba sa magana. Ba irin zarfu zaman da zarfu makan da ba a yi ba, ba irin misalan da ba a musu ba, amma kowa ya ce sai an tsaya gaban Allah, kowa sai ya shiga kabari da wannan gaba, kuma Allah ya musu tsawon rayuwa. To lokacin da har ma suna duba, idan ɗaya ga ɗaya ya nufi wancan masallacin, to ɗayan bai zuwa sai tafi wancan masallacin. To lokacin da aka buɗe masallacin da aka bani, ɗaya daga ciki sai ya tare a can, dan ya san babu dalilin da zai sa wancan ya zo masallacin, dan kasa haɗu. Kaga kila ba ikilasin kirki ma zuwan shi masallacin. Amma aka yi arashi na yi khutba ta sati 2 akan haɗarin gaba, haɗarin cutar da makoci. Wannan magana ashe ta bigi zuciyar dattijan nan. Ya je gida ya kasa bacci. Cikin dare sai da ya fita ya nemi wannan dattijan, ya ce ya yafe mai, su yafi juna. Sai gashi har ya ɗauke shi a mota sun tafi Katsina, abuta ta dawo ɗanya sharaf. Shine wani ya ce da Allah aje awa iyaye na addu'a. An gane, na ji daɗin addu'a kuma. Wannan ke nuna za ka yi magana, kai san da kai magana ba ma ka san da ita ba, amma wani yana can ca yake da ni malam yake, kuma wallahi malam bai san da kai ba. Shi wa'azi haka yake. Wani lokaci zai ga kila malam ya kalle ka haka na jin kunya saboda ɗazu abin da kai kenan. Wani lokaci shi kanshi malam ɗin laifin shi ne shi ma yake faɗi yayi. Haka wa'azi yake, zaka caɗawa kanka, ka caɗawa wancan. Almuhim, duk sanda kaga ana wa'azi kaga yana taɓa zuciyarka, kaji ana wa'azi kaji kana zabura, kaji ana wa'azi kaji kana ganewa, to ka gode wa Allah. Allah yana nufin rayuwarka da haske. Akwai alkhairin da Allah yake nufin ka, shi yasa zuciyarka take amsawa. Da haka wala tus'alu, ba za a tambaye ka ba an ashabil jahim. Nan akwai kira'ar da wala tas'al, kada ka yi tambaya an ashabil jahim, dangane da ma'abuta wutar jahim. Allah ya kare mu. Sai Ubangiji ya ce:
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Na'am, Ubangiji ya ce walan tarda ankal yahudu, Yahudawa ba za su taɓa yarda da kai ba, walan nasara, haka nasara ma ba za su taɓa yarda da kai ba, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi addininsu, sai in ka bar naka addinin ka koma tsari irin nasu. Kul, ka ce, inna hudallahi huwal huda, lalle shiriyar Allah ita ce shiriya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, idan har ka bi soye-soyen zukatansu, ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, bayan abin nan da ya zo maka na ilimi, malaka min Allah min wali, baka da wani majibinci wanda ba Allah ba, wala nasir, sannan baka da mai taimako da zai taimake ka. A wannan ayar Allah yana yanke kwaɗai da tsammani na Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi akan ya daina ɓata lokacinsa akan Yahudawan nan da nasarar nan. Allah ya kaddara ba za su yi imani ba. Walan tarda ankal yahudu, Yahuda ba za su taɓa yadda da kai ba, walan nasara ko nasara, hatta tattabi a millatahum, har sai ka ba addininsu.
Da aka kai ma a yau ka sani, babu wani kafiri da zai yadda da kai 100%. In ko kaga ya so ka, ya yadda da kai, to sai dai ka yi sakwa-sakwa da addininka, ya zamo sallah bata dame ka ba, shan giya bai dame ka ba, gaisawa da mace ba matsalar ka bace ba. To da ya lura a musulman ma rubabbe ne kai, sai ga wannan abokin tafiya ne. Da ka ba sa taɓa yadda da kai sai dai in za ka yi sakwa-sakwa da addini. Shi yasa har ma suna ganin takura kai ne riko da addini. Riko da addinin fa kula da salloli guda biyar. In dai za ka yi sallar asuba zuwa sallar isha'i cikin jam'i, to ka zama mai zafin addini a wurinsu. Sai ka sun ce maka wannan zafin addinin haɗari gare shi, ka riƙa ɗan takaitawa kanka. To me na zafin? Salloli ne guda biyar, ba ma sauran abubuwa ba. Wannan za ku gaskata ni a yau, idan har ka ce za ka kamanta faɗin gaskiya, in ka ce za ka kamanta faɗin alkawali, to tun daga gidanku za ka fara fuskantar matsala. Tun daga gidanku za ka fara fuskantar me? Za ka fara fuskantar matsala. A wurin aiki za a ma suna da sauransu. Gashi nan Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Walan tarda ankal yahudu, Yahudawa ba za su taɓa yadda da kai ba, su yi imani da kai, su yadda da kai, su bi ka. Walan nasara, haka nasara ma ba za su taɓa yadda da kai ba, su yi imani da kai, su bi ka, hatta tattabi'a millatahum. Ubangiji ya ce har sai ka bi addinin su. Qul, ka ce, inna hudallahi huwal huda. Lalle bihi, wannan littafin da aka zo da shi, bi an yuharrifahu, ta yanda ya jirkita abin da ke cikin littafin ya canza, fa ulaika, waɗannan masu wannan sufofin, humul khasiruna, su ne masu asara. Allah ya kare mu daga aikin asara. Limasirihim ila nari mu'abbadati alaihim, saboda makomarsu ita ce wuta wadda za su zauna har abada. A nan ma ce hunan ta kalamu, to daga nan sai zance ya ƙare, fi zikiri ma ya qata'u tama almu'minina, cikin ambatan abin da zai yanke kwaɗayi na masu imani, fi islamil Yahudi, wurin musuluntar Yahudawa, war raddi ala shubahat, da kuma raddi akan shubiha, allati yuthiruna al kuffar, wanda kafirai suke tada ta, li yushakkiku biha du'afa al muslimina, domin su sawa raunanan musulmai shakku da kokwanto, wa ithbatun nabi, da kuma tabbatar da annabi, ala da'awa, akan da'awa, ya riƙe kiran wannan da yake zuwa ga Allah kamkam, wa iktibaruhu, da labari da aka bashi, bi annal Yahuda wan nasara, cewa yahudu nasara, la yattabi'unahu, ba za su taɓa bin shi ba, illa alladhina qara'u kitabahum, sai dai waɗanda suka karanta littafin su, kama huwa, kamar yadda littafin yake, wa lam yuharrifuhu, kuma ba su canza shi ba. Wa man harrafa kitabahu minhum, duk wanda ya canza littafin shi daga cikin su, fa inna aqibatahu al-khasaratul kubra, to Allah ya ce ƙarshen lamarin shi asara mafi girma. Haka yanzu ma duk wanda ya ɗauki Alkur'ani ya yi jifa da shi bayan bayansa, ya zamo baya karanta shi, baya ƙoƙarin aiki da abin da ke cikinsa, to ƙarshen lamarin shi asara ce. Allah ya kare mu da asara. Thumma intaqala siyaqu, daga nan siyakin ayar sai ya ciratu, bil khitabi ila bani Isra'il, Allah yake magana da banu Isra'ila, ka annama yad'uhum, kamar yana kiransu, ila Islami, zuwa ga musulunci, addu'a watal akhira, kira na ƙarshe. Faqal, sai Allah ya ce:
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Na'am, wattaqu.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Na'am, Ubangiji ya ce ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'iliyawa, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imata wadda na yi ta akan ku, wa anni faddaltukum alal alamin. Lalle na fifita ku akan dewa daga cikin halittuna. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani ne, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wanda rai ba ta wadatar wa rai da wani abu. Wala yuqbalu minha adlun, ba za a karɓi fansa daga gare ta ba, wala tanfa'uha shafa'atun, sannan ceto ba zai amfane ta ba, wala hum yunsaruna, sannan ba za a taimake su ba. Da haka sai Allah madaukakin sarki ya biyo da kira zuwa ga banu Isra'ila. Wannan ayar daman ta gabata a baya, kamar Allah yana kira ne ana ƙara ba su dama ta ƙarshe. Wannan zai nuna mana tausai da jin kai na Allah madaukakin sarki, ta yadda baya yankewa mutum watakan uzuri da dama. Allah yakan ɗaga kafa, yakan ba ɗan adam dama, yakan bashi rata ko ya shirye ko ya yi imani.
To kai ma mai karantarwa, kada ka zamo mai saurin fishi a wurin karantarwa ka, ta yadda in ka faɗa ba a gane ba, daure ƙara faɗi gobe, jibi ma ƙara, radda Allah ya so ya yadda sai su amsa a wurinka. In kuma Allah ya yi ba ta hannunka za su yi shiri ba, bayan da ka iya, sai ka ga ɗanka ko jikanka ya taso, kuma Allah ya kaddara ta hanyarsa sun shiryu. Ina fata an gane. Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'il, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda na yi ta akan ku. A baya mun faɗi ni'imomi da Allah ya yi wa banu Isra'ila, ba mu buƙatar sai mun maimaita. Wa anni faddaltukum, Allah ya ce lalle ni ne na fifita ku alal alamina, ta yadda kusan kashi 70 ko 80 na annabawan Allah duk banu Isra'ila ne. Allah ya musu ni'ima, Allah ya saukan musu da darba daga sama, ya kawo musu gasassun tsuntsaye, ya turo musu Annabi Musa, ya ba su attaura. Allah ya musu ni'imomi ne masu tarin yawa. Sai Allah ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini. Sai aka nakkara yinin domin girmansa, shine yinin alkiyama. Allah yana kira zuwa gare mu, mu ji tsoron ranar tsayuwa, mu ji tsoron wannan yinin da Allah zai tattara mu, wanda ɗabi'ar yinin la tajzi nafsun an nafsin shay'a, babu wata rai da za ta iya wadatar da wata rai da wani abu. Uba ba zai amfani da ɗansa ba, ɗa ba zai amfani mahaifinsa ba, kowa ta kan shi yake. Li kulli mri'in minhum yawma idin sha'anin yughni. Allah ya ce wala yuqbalu minha adlun, haka ba za a karɓi fansa daga wurin mutum ba. Inda mutum zai zo ya ce a ɗauki 'ya'yansa da dukiyarsa ya fanshi kanshi zuwa aljanna, Allah ya ce ba za a karɓa ba. Wala tanfa'uha shafa'atun, sannan ceton mai ceto ba zai amfana da su ba. Wala hum yunsaruna, sannan ba zai a taimaka musu ba. Na dan tafi da dan sauri ne saboda ina so mu kai kan rubi'i, an gane? Kuma cikin ikon Allah, Allah ya kaddara mu kai kan rubi'i, mu za mu kwana akan aya ta 124. Wannan kuma shine wurin hutunmu, kuma sai shekara mai zuwa in rayuwar ta kai. Da haka 'yan nasihar da zan mana gabanin nasiha dai, muna wa malam barka da zuwa. Mun ji daɗi ƙwarai da zuwan malam a matsayin shi na malami, a matsayin shi na uba, ya zo domin ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Mun ji daɗi da wannan zuwa na malam, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Kuma muna roƙon daga ƙarshe malam ya ɗan mana 'yan nasihohi irin tasu ta iyaye da ɗan taujihat haka da sauransu. Allah madaukakin sarki amfanar da mu baki ɗaya. Ban sani ba kwamitin masallaci ko za su ɗan ce wani abu ba, ko ɗan bayanin godiya ba a wakilta mutum ɗaya bai yi. To sai asa na'am na'am. To yan abin da zan ja hankalinmu a taƙaice yan uwa, kamar yau ne muka haɗu a wannan wuri a matsayin 1 ga watan Ramadana, muka fara tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. Amma a kwan a tashi sai ga shi yau muna ɗauke da azumi na 27. Dududu abin da ya rage mana a cikin Ramadana bai wuce kwana 3 ko kwana 2 ba. Wannan zai nuna mana rayuwa tana tafiya, al'amurra suna canzawa. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da damammakinmu gabanin dama ta kubuce mana. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da lokutanmu. Ramadana, 'yan uwa, kamar wata jami'a ce, katafariyar jami'a, wata dama ce mai tsada mai girma Allah ya bamu. Mun tasirantu da ibadu iri-iri. Daga cikinmu akwai wanda tun da aka fara tarawi bai yi fashi ba, akwai wanda tun da aka fara tahajjud bai yi fashi ba, akwai wanda tun da aka fara tafsiri cikin Ramadana bai yi fashi ba. Kaga wannan ke nuna ɗabi'arsa da rayuwarsa da sulukinsa zai tasirantu da wata alaƙa ta musamman. Shi yasa akwai wanda kafin zuwan Ramadana yana ƙarya, yana ha'inci, yana abin da bai dace ba, amma ta dalilin zuwan Ramadana in ya ratsa ciki wannan kwanaki masu tsada, sai ya tsaftata daga ƙarya, daga ƙire da sauran abubuwa wanda bai dace ba. Da haka mu zamo Ramadana mu ya amfanar da mu har zuwa bayan Ramadana mu. Kada mu zamo Ramadaniyuna, ya zamo ina zuwa wurin tafsiri, amma yau aka ce an kulle tafsiri, bakka ƙara gani na wurin karatu, kuma kila sai wani Ramadana in rayuwa ta kai. Wannan yana da haɗari. Ya kamata karatuttuka da ake na sati-sati, karatuttuka da ake jefi-jefi, in samu malamin da zan riƙa zuwa ina zama domin in riƙa jin abin da zai sanya zuciyata ta samu nutsuwa. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ya ce zukata suna samun nutsuwa ne da zikirin Allah. Allah ya nutsar da zukatanmu. Sannan abu na gaba, ina ƙara zaburar da mu akan wannan kwanaki da suka rage mana, mu ƙara addu'o'i wa wannan ƙasa tamu ta Najeriya, mu ƙara addu'o'i wa wannan jiha tamu ta Katsina, mu ƙara addu'o'i wa shugabanninmu, malamanmu da iyayenmu da mu baki ɗaya. Muna da buƙatar addu'o'i musamman a waɗannan kwanaki da suka rage. Kada mu yi kasala, kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu ƙara addu'a, mu dage. Ramadana ya tarbiyyantar da gangan jikinmu ta yadda kai kwana 20 da ɗoriya baka ci da rana, Wani da kullum hayam hayamtu yake yi, shi in kaga farin cikinsa kawai ya tamna wannan, ya lashi wancan, ya haɗiye wancan. Da haka baya da tsari wurin me zai ci, me zai sha. Shi yasa zaka ga cikin shi baya zama lafiya, gangan jikin shi baya zama lafiya, kullum yana afan magani. Amma daga fara azumi zaka ji cikinka, idan kai mai yawan bacin ciki ne, sai kaga ya daidaita. Idan kai mai yawan rikicewar jiki ne, sai kaga ya daidaita, saboda galibin cututtukan mu suna da alaka da abin da muke ci ne. To da haka ga Ramadana zai wuce, kada mu bar wannan damar ta hanyar azumtar Litinin da Alhamis, sitti Shawwal da sauran kwanaki masu falala da shari'a ta nuna mana mu azumta. Sannan abu na biyu, Ramadana ya tarbiyyantar da ruhinmu, ya koya mana kyauta, ya koya mana sadaka, ya koya mana zumunta, ya koya mana ƙaunar juna, ya koya mana haɗuwa a wuraren ta'alimi, ya karantar da mu abubuwa masu tarin yawa. Masallatayyanmu suna cika, idan ka je da asuba abin gwanin sha'awa, ana ta kawo sabbin tabarmu a wajen masallaci saboda mamu na karuwa. Amma abin takaici, Ramadana na wucewa sai ga masallaci ya ƙara laƙumewa wuri guda, sai ga sahu ɗaya ko sahu biyu yake cika. Sai ka rasa wa'annan da suka zo cikin Ramadana, shin bautar Ubangiji jiki suke ko bautar Ramadana suke yi? Kaga idan har Allah kake bautawa, ai shine ubangijin Ramadana, shine ubangijin wani wata wanda ba Ramadana ba. Yana karɓa a Ramadana, a wajen Ramadana ma yana karɓa. Da aka yi ƙoƙari abin da muka koya na kyauta, na zumunci, na sakin fuska, na alhairai, na zuwa wurin ta'alim, na yafiyar juna da sauran abubuwan alkhairi, har bayan Ramadana mu ɗore akan waɗannan abubuwa. Sannan abu na kusa da ƙarshe, muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda da fuwacewar Allah ne da yardarsa da amincewarsa har muka iya zama a irin kujerar da malamai ke zama har a ja aya kuma har mi kankan ba fasara ta. Kaga wannan Allah ne ya dafa mana, ba iyawan mu bace ba. Muna gode wa Allah bisa wannan ni'imar da ya mana. Sannan muna godiya zuwa ga malam. Idan na ce malam, ina nufin Imam Malam Hassan Yusuf, wanda zuwa na nan bisa umarnin malam ne, domin ban san da maganar tafsirin ba ma sai a ranar Litinin, a ranar Lahadi, Litinin da za a fara azumi. Da ina ga sai da muka tashi daga karatunmu na total a ranar Lahadi kenan bayan isha'i, sai na ga miss call na malam. Da na kira shi ya ce in sa masa a gida. Ina zuwa gida ya ce min tafsiri ne a masallaci, gashi gashi, kuma kai za ka yi. Na ce na fara kaza, ya ce umarni ne. Na ce to an gama insha Allah. Amma dai za mu je mu yi bisa albarka ku, bisa yarda ku, bisa amincewar ku, kuma bisa wannan ne Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa tun da muka fara, tun ana yar kakarwan ma an gane, amma dai Allah ya kaddara gashi nan dai har mun zo ranar rufewa. Allah ya datar da mu, Allah ya mana albarka baki da. Sannan ba za mu mance shi Injiniya Sarkin Kudu, wanda shi ya gina wannan masallaci mai albarka fi sabilillah, shi ya ba da shi waƙafi zuwa ga mahaifinsa. Allah ya ji kan mahaifinsa, ya ji kan kakanninsa da iyayensa da mu namu iyayen da kakanninmu baki ɗaya. Sannan ba za mu mance da ɗaukan nauyin wannan karatu da ya ba. Wannan tafsiri tun da aka fara shi ake sa shi a NTA Hausa ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 a kowace rana. Shi ya ɗauki nauyi tare da ni, ban san shi ba, mu taɓa haɗuwa ni da shi ba, har yau ban san shi ba, kuma bana tunanin shi ma ya sani, sai dai ko iyayenmu. Amma dai shi ya ɗauki nauyin karatun kuma ake ta sa al'umma suna amfana. Sannan wani abun mamaki da baku sani ba, wannan tafsirin Allah kaɗai ya san mutanen da suke amfana da shi. Akwai ranar da mun gama tafsiri, wani bawan Allah ya zo nan ya zauna, bayan na fita sai ya biyo ni, sai ya ce mun akwai wani abokinsa, dan na san yanzu haka ma zai kalli karatun, da haka yana daga Taraba yake, sunan shi Malam Zaharaddin. Da haka ya ga an rubuta sunan masallacin an sa Daura a jiki, sai ya tuna akwai abokin shi wanda sun yi karatu tare da shi dan Daura. Ya lalubo nan ba shi ya kira shi, ya ce mai akwai masallaci kaza, akwai wani bawan Allah mai tafsiri mai suna kaza. Ya ce ai na san masallacin. Ya ce da Allah a je a ce ina ƙaunarsa saboda Allah. Ya ce sannan kuma a amso min nan ba shi dan Allah mu riƙa zumunci. Kuma na bashi nan ba ta zuwa an sha ruwa, bawan Allah ya kira ni yana kuka yana zub da hawaye. Ya ce tun da aka fara tafsirin nan da shi ake tafsirin, da shi ake karewa. Ya ce kuka yake in ana tafsirin. Kaga kunan sai dai kuma kabbara a yi raha a yi dariya. Shi kuma ban Allah gashi can da shi da iyalansa ba sa fashin wannan tafsirin. To Allah kadai ya san al'ummar da suka amfana ta wannan ɓangaren. Da haka ita ma wannan tasha ta NTA Hausa muna mata addu'a, Allah ya burinƙasa ta, Allah ya taimake ta, tun daga shugabanta har ƙaramin ma'aikaci da ke ƙarƙashin wannan ma'aikata. Allah madaukakin sarki ya biya musu bukatunsu baki ɗaya, da mu ma dukkan mu Allah ya biya mana bukatunmu. Wannan wata na Ramadana Allah madaukakin sarki ya albarkace mu da abin da ke cikinsa. Salloli da muka yi, azumi da muka yi, addu'a, ayyukan alkhairi da muka yi, Allah ya rubanya mana. Allah madaukakin sarki ya ja rayuwar mu, ya sa mata albarka. Da wannan zan takaita, zan ba da abin magana, ina ga aran sai ka ba malam wurin.
Ta'ala mai kowa mai komi da ya kaddara mana haɗuwa a wannan wuri, mai gode wa Allah.
Madaukakin sarki ta tara a wannan rana ta 27 domin gudanar da rufe darasi a wannan na karatun Alƙur'ani, saboda hidimomin kuma gabatar da sallar Idi da kuma sauran ayyukan da suka rage kafin Idi din, shine na zakar fidda kai da sauran wasu abubuwa na hidindimu. Muna roƙon Allah ya saka malam da alkhairi. Daga lokacin da aka buɗe wannan na Allah kaddara lokacin karatu ne lokaci guda mu samu harta, kuma babu lokaci, in an tashi an tashi, in an fara an fara da lokaci guda ne. Da kan sai dai addu'a muke, Allah ƙara rayuwarsa albarka. Wa musulmi, takaitaccen nasiha da zan yi akan abin da ya shafi mu sa ikhlasi kuma mu sanya ainihin wato sawab, katarta a cikin ayyukanmu. Lalle mu sa aiki a cikin zukatanmu, mu tsarkake Allah subhanahu wata'ala, kuma mu sanya ainihin katarta wato da za ta sanya mu sami ya za mu dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyukanmu. Wani abubuwan guda biyu, idan aka ce akwai ɗaya babu ɗaya, ɗayan ma bai yiwa. Kamar amana ne da kuma kunya, alhaya wal iman qur'ana jami'a. Saboda haka kamar kunya da imani to a haɗe suke. Idan aka ce babu kunya to babu imani, aka ce babu imani babu kunya, in aka ce babu ikhlasi to aiki duka ya bashi. Duk rukun sunna ka in dai baka da ikhlasi to Allah ba zai karɓa ba. Kuma duk kyawun aikin ka Allah in babu ainihin wato duk wato amma na kai wato duk yadda ke da ainihin kiyaye sunna, idan baka da ikhlasi a wurin Allah, Allah ba zai karɓa ba wannan aikin. Haka nan kuma idan kana da ainihin ikhlasin kuma babu sunna din, shi ma Allah ba zai karɓa ba. Da za ka zai kasance kana gudanar da aiki saboda Allah, a zuciya ta niyyar tsarkake take, kaza kaza nake yi, amma sai ya kasance aikin naka ya saba da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asara ce. Da ki sallar magariba ko sallar asuba raka'a biyu, ya ce to a tunda ga sanyi ake ba mu zuwa ko ina a yi ta ko raka'a shida ma mun dai karanta ba ta mu yi karatun kaza, mu yi ruku, mu yi sujada, ai mun samu lada. Baka da lada kuma aikin ya bashi. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya sa albarka a wannan majalisi, Allah ya sa albarka ga ainihin wanda suka da wannan karatu, da wanda suka ɗauki na wannan karatu, Allah ya albarka a gare su. Ɗaliban da suke halatta, Allah ka biya bukatunsu na alkhairi. Malam da yake gudanar da jajirce wannan aiki, wannan malaminmu ne, ɗaya daga cikin malamanmu wanda haka yake ba dare ba fashi, in dai lokacin sa sai dai in abin da Allah ya kaddara. To yana daga cikin muna masa addu'a, Ubangiji Allah ƙara rayuwarsa albarka, Allah jikan mahaifansa, Allah hirar da zar'arsa, Allah biya bukatarsa ta alkhairi ta duniya da lahira. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, jama'a suka da wannan, Ubangiji Allah ka sana wa gidan aljanna baki ɗaya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana rahama, ya datar da mu, ya karɓi kyawawan ayyukan mu, ya samu a cikin wanda suke dace da rahama da gafara da yanta daga azaba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zama da ƙasar mu lafiya, ya ba mu lafiya da zama lafiya a gidajenmu da garinmu da jiha da ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi. Matsalar da yake fama da ita irin ta Palestine da kuma Sudan, Allah ka yaye musu. Irin ta Yaman da Mali, Allah ka yaye musu. Da mu nan cikin gida Najeriya, musamman a jihar Katsina inda ake fama da matsalar Boko Haram da 'yan bindiga da 'yan kidnapper, Allah ka yaye musu. Wasu da wurin gudun hijira, Allah ka ba su ikon koma mahallansu. Muna roƙon Allah ka yaye musu, ka ba su ikon zuwa gonakinsu da kasuwanninsu. Allah ka taimake mu, ka ƙara mana aminci a garinmu. Allah ka wa shugabannin jagora, Allah ƙara mana sauƙi a cikin sauƙin da kai mana na rayuwa. Allah ka sassauta azumin da muka yi, Allah ka sa albarka a cikinsa. Ya Allah ka sa albarka a cikinsa. Allah ka sa mu a cikin wanda aka rahama da gafara. Allah ka sa mu a cikin wanda aka yanta daga azaba. Allah muna roƙonka, Allah ka azurta mu daren Lailatul Qadari. Allah ka azurta mu daren Lailatul Qadari. Muna roƙon Allah wanda kai ma taimakon addinin musulunci da musulmi, Allah ka taimake su. Allah ka sa albarka a cikin ayyukansu. Masu ciyarwa fi sabilillah, musamman a masallatai da masalla, Allah ka sa albarka a cikin sadakarsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya gafarta mana, jikan mu, ya jikan iyayenmu, ya zauna da mu lafiya, ya ba mu lafiya da zama lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة والحمد لله. وسبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ولا حول ولا قوة إلا بالله.